Muka sani, dukan wani aiki na alkhairi yana da jigajigai wanda sai da su aikin yake tabbata. Kamar yadda sallah ake ce mata tana da farillai wanda sai da farillan sallah ke tabbata. Aikin hajji na da farillai wanda sai da wannan farillan aikin hajji ke tabbata. Hakanan shi ma jihadi yana da rukunai wanda da wannan rukunan ne jihadi yake zama karɓaɓɓen jihadi. Malam ya ci gaba da cewa lil jihadi shar'i al-muhaqqiqan li ihda al-husnayayn as-siyadatu aw ash-shahadatu arkanun hiya. Yace jihadi, wannan jihadin wanda ake tabbatar da shi yake tabbatar da ɗaya daga cikin kyawawa guda biyu, ihdal husnayaini, ɗaya daga cikin kyawawa guda biyu. In an yi jihadi dole ɗaya ya tabbata. In ma siyada, ko dai ku zama jagorori, ku zama kun samu nasara, kun danne abokan gaba, kun kafa gwamnati, kun zama kuke da daula, kamar yadda aka yi kwanakin manzo sallallahu alaihi wasallama, ya yaƙi kafirai ya kuma kafa daula. Awon shahada, ko kuma ku mutu ku yi shahada. Dole ne in mutum ya je wurin yaƙi, wannan ɗaya daga cikin wannan ya same shi, kuma shi yaƙi ke haifarwa, ko ya ci nasara ko a ci nasara a kan shi, kuma yadda Allah ke cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. To shi yaƙin musulmi bai da faɗuwa. In an ci nasara a kan shi, an kashe shi, yayi shahada, aljanna zaya. In ya ci nasara zai samu ganima, kuma zai samu ƙarfi, zai samu dama, zai samu daula. Daula kuma ita ce ta ɗaukaka addinin musulunci. To shi wannan jihadin yana da rukunai kamar haka. Na farko ya ce anniyatu salihatu, niyya ingantacciya. Is al'amali bin niyyati, yayin da ayyuka duka suna tabbata ne da niyoyinsu. Wa niyyatu fil jihadi an yakuna al-garadu minhu ila kalimatillahi ta'ala la ghaira. Abin da ke niyya shine a cikin jihadi, jihadi ya kasance manufashi shine daga kalmar Allah maɗaukaki, ba wata manufa banda wannan ba. Niyyar mutum da ya tafi wurin yaƙi, ya tafi ne domin kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya. Faqad ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama anir rajuli yuqatilu hamiyatan. An tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi akan mutumin da ke yin yaƙi domin kare kai kawai, domin kare ƙabilanci, domin kare ƙasa kawai, hamiyatan, yana yi ne domin ya kare ƙasarsu ko ya kare ƙabilancin shi ko wani abu mai kama da wannan. To yadda aka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama akan wannan, sai ya ce me? Sai annabi sallallahu alaihi wasallama sanda aka tambaye shi sai ya ce, sun yi ƙari shi wai ƙatil riya'a, ko kuma mutum ya yi yaƙi don riya. Fa ayyi zalika fi sabilillah? Cikin waɗannan yaƙoƙa guda biyu, wanda ne aka yi don Allah? Wannan yayi don kare ƙasa, wannan yayi don a ce namiji ne shi, gwarzo ne shi. To wanda ne fi sabilillah? Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda ya yaƙi dan kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya, to shine fi sabilillah. Wannan shine yaƙin da ake yi da niyya ta fi sabilillah, li takuna kalimatullahi hiya al-ulya, domin kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya. Wannan shine rukuni na farko, niyya mai kyawu a gurin yaƙi, shi ake ce ma jihadi. Na biyu, an yakuna wara'a imamin muslimin wa tahta rayatihi wa bi iznihi. Yaƙin da za a yi ya kasance ana yin shi ne ƙarƙashin wani shugaba wanda yake musulmi, Kuma ƙarƙashin tutar shi an biyo bayan shi, bayan shugabancin shi ake yi, kuma ƙarƙashin tutar shi, wa bi iznihi, kuma da izinin shi. Kenan jihadi bai yiwuwa sai da shugabanci, shugabanci kuma na musulmi, ƙarƙashin tuta ta musulunci nan ake yin jihadi. Kama la yajuzu lil muslimina, kamar yadda bai halatta ga musulmai, wa in qalla adaduhum, ko da adadin su dan kaɗan ne, ba su da yawa, an ya ishu biduni imamin, su yi rayuwa ba da shugaba ba. Ba a yin rayuwa ba da shugabanci ba. Shugabanci sunan rayuwa ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar ma mutane, kuma dole ne sai da ita, sai da shugabanci ake yin rayuwa. La yajuzu lahum an yuqatilu bi ghairi imamin, bai halatta ga mutane su yi yaki ba da shugaba ba. Kalmar Imam a mu musulmin Hausawa, musamman 'yan arewacin Nijeriya, mun tauye mata martabar da gare ta da haƙƙin da gare ta da yawa, mun maida shi mun ɗauki ɓangare guda. Domin in an ce Imam, abin da ake nuhi a Hausa, limamin sallah, limamin janaza, limamin ɗaurin aure, ƙila ma limamin suna, wannan shine liman, shine ake ce mai Imam. Amma kalmar musulunci, liman ya yi faɗi, bai tsaya ga sallah kawai ba, ya tafi hadda gudanarwa ta baki ɗaya. In an ce Imam, ana nufin shugaba wanda yake jagorancin mutane, yake riƙe da ainihin kulawa da haƙƙinsu, kulawa da lahiyarsu, kulawa da dukiyarsu, kulawa da mutuncinsu, da kuma tsare masu duk abin da shari'a ta tanada tsare masu. Su kuma suna mai da'a, suna bin umarnin shi da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine takaitacciyar kalmar Imam, ba ta tsaya ga ainihin kuna sani matsalar Turawa ce da suka zo suka rarraba mu, suka fitar da sarakuna daban, masu mulki daban, limamai daban, alƙalai daban, duk aka faffalla abin ya zama ainihin har wani ya cinye ƙarfin wani. Tsari ya zo na ainihin constitution ya danne kowa, constitution ɗin kuma wanda ba na Allah ba. To wannan kenan. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi ma Allah da'a, kuma ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a, wa ulil amri minkum, kuma ku yi ma ulil amri minkum, shugabanni waɗanda ke riƙe da gudanarwa ta al'amarin ku daga cikin ku, ku yi masu da'a. Da'an nan za ku yi masu idan sun ma Allah da manzon shi da'a.
وإن تنازعتم في شيء
Farduhu ila Allah. Wannan haka yake. Kun gani, Allah subhanahu wa ta'ala da ya gaya mana muna da ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, amma sai ce in tanaza'atun fi shay'in, amma idan kun yi jayayya a cikin wani abu, sai ce farduhu ila Allah wa ila rasul, kuma da shi zuwa ga Allah da manzon shi. Kun ga bai ce kuma ila ulil amri ba. Waɗannan sun ce ga yadda za a yi kaza, waɗannan sun ce ga yadda za a yi kaza, sai a mai da shi ga Allah da manzon shi. Maidawa ga Allah, a koma ga Qur'ani a ga mai Qur'ani ya ce, maidawa ga manzo a ga mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi da shi, me ya aikata, me ya ce, me aka yi gaban shi bai hana ba, sai a ɗauko hukunci daga hukuncin shi, sai a yanke hukunci da wannan. A nan gurin ulul amri minkum su ma suna da'a ne ga koyarwa Allah da manzon shi. Wannan kenan. Wa bina'an ala hadha fa innahu yajibu ala ayyati majmu'atin min almuslimina turidu an tujahida ghaziyan fi sabilillahi ta'ala. Akan wannan ginin ne ya zama wajibi akan kowace irin ƙungiyar mutane, majmu'atin min almuslimina, wata ƙungiya ta musulmai ko wani taron jama'a na musulmai ko wani group na musulmai, ya zama wajibi gare su, turidu an tujahida fi, tana son ta yi jihadi, ghaziyan fi sabilillah, tana mai yin yaki domin daga addinin Allah maɗaukaki, an ta taharrara wa ta takhallasa min qabdatil kafiri, tana son ta yantu da kuma tsarkaku daga damƙar kafiri, kada ta zan bata da yanci, tana ƙarƙashin kafiri. To wajibi ne an tubaya awwalan Rajulan minha, ta yi mubaya'a tun matakin farko ga wani mutum daga cikinta, ita al'ummai ta sa wani namiji ya zama shine jagoranta, ta mai mubaya'a, ta yarda da shi, ya zama shine jagora. Tatawaffar fihi aglabu shuruɗil imama, wannan mutum kuma a samu mafi rinjayen sharuɗan da ake yin shugabanci da shi sun tabbata gare shi. Namiji ne shi, baligi ne shi, musulmi ne shi, mai hankali ne shi, duk waɗannan sai an samu sun tabbata akan mutum, kuma namiji ba mace ba. Sannan ya zama shine shugaba, a gabatar da shi a mai mubaya'a akan shine shugaban musulmi. Daga nan an samu mataki ko rukuni na biyu na gabatar da shugaba kafin gudanar da yaƙi. Wannan sharuɗan imama sai ce min ilmin, ya zama mai ilimi ne shi. Bai yiwa mutumin da bai da ilimi ya jagoranci mutane a matsayin shugaba. Wa taqwa, da taqwa, da jin tsoron Allah, mai taqwa ne shi. Wa kifayatin, da kuma isasshe ne shi, ya isa a ce wannan shugaba ne, ya cancanci zama shugaba, bai da raunin da ba zai iya yin shugabanci ba. Domin kifaya ɗin nan an samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wasu daga cikin sahabbai sun yi request din a ba su shugabanci, ya bayyana suna da rauni, ba su iya yin shugabanci. Ashe ana iya gane mutumin da ke da rauni bai iya yin shugabanci, bai iya jarumtaka, bai da mazakunta da zai iya zama shugaba. In ya zama sulutu ne shi, bai iya yi, bai iya jagorancin mutane, in an zo ana discussion ma yana iya yin kuka, ya kasa ainihin komi, to wannan bai iya zama shugaba. Mutum ake so jajirtacce wanda shine zai iya zama shugaba bayan yana da ilimi kuma yana jin tsoron Allah. Sun mata nazzama sufufaha, sannan ita al'umma ta tsara sahu-sahu ɗinta, ya zan tana da ainihin haɗin kai, tana tafiya iri ɗaya. Wannan kenan. Wata jima'a amraha, sannan ta haɗa al'amarinta guri guda. Wata jahidu bi alsinatiha wa amwaliha wa aydiha, sannan ta ci gaba da yin jihadi da harshe, ta ci gaba da yin jihadi da dukiya, ta ci gaba da yin jihadi da hannu. Shi ana yin jihadi na hannu, ana yin jihadi na dukiya, ana yin jihadi na fatan baki, ka faɗa ku faɗa, ka faɗa ku faɗa, ana yin jihadi da haka nan, kuma ana yin jihadi da hannu kai tsaye, ana kuma yin jihadi da dukiya. Waɗannan su ne ƙa'idojin da ya kamata shi shugaba ya kasance yana ainihin ƙarƙashinsu, hatta ya fituba Allahu laha an-nasra, har Allah subhanahu wa ta'ala da rubuta ma wannan jama'i cin nasara a gurin jihadi, ya zama sun yi nasara, sun zama daula. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bai samu damar kafa daula ba sai da yayi yaƙi, sai da yayi yaƙi. Kuma duniya ta yarda cewa yanzu babu daular da za su zanna lahiya ba ta da mayaka. Dole ne daula ta zama tana da mayaka in tana son ta zama ba baiwa ba. Duk mutanen duk ƙasar da ba su da mayaka kuma ba su da shugabancin da zai iya controlling ɗin yaƙi, to a ƙarshe suna zama bayi, kama su a mai da su ba kowa ba. Mun sani tarihi ya nuna 'yan Nijeriya sun zauna cikin rashin 'yanci da bauta, bayan kuma sun iya yaƙi na takobi, aka zo masu da kayan yaƙi na zamani, aka ci su yaƙi, aka mai da su kuma bayi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ‘yantar da su, wanda ‘yancin da yanzu a ƙarƙashin ‘yancin mu ne muke wahal da kanmu da kanmu. Wahal da kanmu da kanmu ya taso ne daga ainihin yin biyayya ta sau da ƙafafu ga turawa. In koma mu ne ma turawa biyayya ta sau da ƙafafu, shi ya sanya har sai ya zan ‘yancin namu yana neman ya zama ba ‘yanci ba, ya zama suna. Don me? Domin ƙasashen Afirka a yanzu baki ɗaya, turawa sun taso su gaba, suna neman su mai da su yaransu, sai yadda suka ce su yi, su shirya masu ƙa'idojin da za su kasa zama lahiya kuma su zauna a kansu, kuma a ita tahiya a kai. Wannan duka ya biyo bayan kauce ma ƙa'ida ne islamiyya. Ƙa'ida islamiyya tana tabbatar da ainihin zama da biyayya ga koyarwar manzo sallallahu alaihi wa sallama. Allah bai tozartar da mutane, bai azabtar da mutane, matuƙan mutane su ne ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya wadda ta dace a yi mashi. In kaga mutane cikin matsala, to su ne suka jefa kansu cikin matsala da kansu.
Na uku, i'dadul udda, tanadin makamai, tanadin kayan yaƙi. Yana daga cikin rukuni na yaƙi. Mutane ba za su ce za su yaƙi ba hannunsu biyu, ba su da makami, kuma makamin ma in suna da shi za su diba su gani yaya makaminsu yake dangane da makaman abokan gabansu. Bai yiwuwa ka tarbi mutum da ainihin makamai irin na zamani, kai kuma kana da tsahin makamai irin na da waɗanda ba su da tasiri a gaban waɗannan manyan makaman na zamani. Wannan kenan. Wa ihdaru ma yalzamu lil jihadi min silahin wa itadin wa rijalin fi hududil imkan. Sannan da halarto da abin da yake lazimi ne a zo da shi domin yin jihadi na ainihin silahin makamai wa itadin da kayan yaƙi irin su garkuwa da sauransu tattali, wa rijalin da mazaje fi hududil imkani, gwargwadon yadda mutane suke da ainihin da'irar da suke iyawa. Domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, gwargwadon iyawa mutane Allah bai dora masa abin da ba su iyawa. Ma bazalin kamilin lil istita'a, tare da ainihin yaɗa cikakkiyar ƙwarewa da iyawa gwargwadon iyawan mutane. Kada mutum ya kasa kai yadda yake iyawa, ya ce ya ɗora ma kan shi gazawa bayan kuma bai gwada ba. Wannan shine wasu firagul juhdi fi zalika, da ƙare dukkan ƙoƙari a cikin wannan. Mutane su nace su yi ƙoƙari su kai zukatansu. Wannan wajibi ne, ba wai tanadin makamin kawai ba, jajircewa yana daga cikin wannan rukunin na uku, a tanadi makamai kuma a jajirce, kuma kada a ja da baya, domin musulunci bai yarda da ja da baya ba a fagen yaƙi. Wannan yana daga cikin rukuni. Wannan kenan liqaulihi ta'ala, saboda magana Allah maɗaukaki da yake cewa wa'idu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Wa'idu lahum, ku yi masu tanadi, mastata'tum gwargwadon iyawarku, min quwwatin na daga ƙarfi, wa min ribatil khayl da kuma daure dawaki. Quwwatin shine iya halbi da samun makamai na halbi ɗin, domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alquwwatu al-rami, ƙarfi shine iya jifa ko iya halbi. Mutum ya iya halba mashi, ya iya jifa mashi, ya iya halba kibiya, a wannan lokacin shine ƙarfi. Yanzu kuma duk kayan da ake halbawa, nau'i nau'i na kayan halbi, ya zama kuna da ƙwararru shooters waɗanda in sun halba, ko da jirgi ne ko da bindiga ne ko mizayil ne ko mene ne, in sun halba zai kai. To wannan shine tanadin irin waɗannan. Min ribatil khayli, da kuma ɗaure dawaki. Ɗaure dawaki yanzu shine ɗaure manya-manyan kayan yaƙi, tare da manya-manyan kayan yaƙi a aje. Ƙasa ba ta zama lafiya sai da wannan. Za ku iske duk ƙasar da ake tsoro a duniya, ba wani abu ke sa jin tsoronta ba shine samun kayan yaƙi da mayaka. Ƙarfi, wannan maganin da turawa suke ainihin gudanarwa a duniya tana tabbatar da magana annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ƙarfi shine jifa ko iya jifa. Domin kowa ya sani cewa ƙasar da ke da mayaka take da kayan yaƙi ita ke mai ƙarfi yanzu. Amerika da Rasha da sauran ƙasashen duniya da ake jin su, wannan abun yasa suka shahara, ƙarfi da samun mayaka ƙwararru da kuma kayan yaƙi. Da kuma wani abu da muka bari ya kucce mu, wani abu da muka bari ya kucce mu na musulmai ne, musulmai suka bari ya kucce musu, shine itiqani. Itiqani shine yin kowane abu yadda yake. In an ce ka yi, ka yi yadda yake, kada ka yi ha'inci, ka tsare amana, ka yi shi yadda yake. To mu matsalan mu ta ko'ina, in an ce mu yi allura sai mu yi galma, in an ce mu yi galma sai mu yi allura. Duk inda aka ce mu yi ba haka muke yi ba, yadda muke yi daban. Wani lokaci muna da matsala mafi girma, mutum yana fifita kanshi akan ƙasar shi, mutum yana fifita kanshi akan jihar shi, mutum yana fifita kanshi akan local government ɗin shi, mutum yana fifita kanshi akan al'ummar shi. Shine babban matsalar da muke da ita yanzu, ita ce sanya muka kasa zama lafiya. Mutum ɗaya ya nuna cewa darajar shi ta hita yankin shi, ta hita ƙasar shi, ta hita jihar shi, ta hita local government ɗin shi, saboda haka fafutukar da yake tashi ce ta kanshi. Da duk wanda ya tafi yana yin fafutuka irin ta wadda musulunci ya tare da irin ta da irin fafutukar su Hassan Usman Katsina, to da mun zanna lafiya. Domin Hassan Usman Katsina ya kai lokacin da So ake a ji magana shi, in jirgi ya gita za a ce jirgin Manja Hassan ne. Yan kudu in sun ya zo so suke da gudu suke zuwa su gan shi. Amma Manja Hassan Katsina ya gama mulki ya dawo Katsina bai da gida, bai da gida. Kaga fafutukar shi ta kasance fafutuka ce dan al'umma shi ba dan kan shi ba. To da dukkan shugabanni haka suke yi, to da an zanna lafiya, da kaga cewa ba za mu samu raini ba daga maƙiyanmu, ba za mu samu baraka ba a tsakaninmu. Kuma shi rashin adalci ba abin da yake haihuwa sai rashin zama lafiya. Rashin adalci kullum shi yake haifar da rashin zama lafiya. Yin adalci kullum shi yake haifar da zama lafiya. Idan kana da adalci, a hankali a hankali maƙiyinka zai koma masoyinka. Idan kana da rashin adalci, a hankali a hankali masoyinka zai koma maƙiyinka. Duk yadda yake ƙaunarka, bai san a ga matsala, bai san ya ga matsala tare da kai. To a hankali a hankali, tun bai san ya ji an zage ka, har sai ya zama in an zage ka dole ya shiru. In ba a yi sa'a ba, har ya kai ga shi ke zagin ka kuma. Abin da ke kawo wannan kenan, rashin bin ƙa'ida islamiyya. Kuma ku da kuke yin karatu ku san wannan. Duk mutumin da ya dogara da kanshi ko ya dogara da ƙa'idojin turawa ya ga yana iyawa, yayi wasa da ɓangaren Allah, wallahi bai cin nasara. Komin ƙwarewarka, komin ƙwarewarka, komin iyawarka, komin kake ganin kai wani ne, da ka rabe da ɓangaren Allah kace da iyawarka zaka dogara, da turanci zaka dogara, da tsarin turawa zaka dogara, ba Allah cikin tahiyyarka, ba inda zaka aji ka ambaci Allah, ba inda zaka sa Allah cikin gudanarwarka, ka dogara da iyawarka, wallahi baka iyawa, Allah zai hana maka iyawa. Amma idan ka dogara da Allah duk ƙwarewarka, kuma ka sa Allah gaba, a bayyane da a ɓoye, ya zama Allah kake neman taimakon shi, to Allah subhanahu wata'ala ba zai kunyar da kai ba. Allah bai bari ka ji kunya kana tare da shi. Allah bai bari ka ci nasara baka tare da shi. Duk sanda kai ma Allah, ka gwada ma Allah kai zaka yi da kanka, to sai Allah ya baka kuma baka iya zuwa ko ina. Duk sanda zaka ban ma Allah iyawa, kai mai biyayya, ka rabi da tsarin turanci, ka koma tsarin Allah subhanahu wata'ala, tunani irin na Allah, inda zaka yi ma tsarin turanci biyayya ta kiya ce kawai, ba yadda zaka yi, inda ya zama dole. To a nan gurin sai Allah ya riƙe maka, sai ya zannar da kai, sai ya sanya maka mutunci. Wanda bai san ka, a hankali a hankali sai ya koma yana san ka. Kamar yadda na hidi baya, biyayya ga Allah shi ke kawo zama lahiya gare ka da waɗanda duk kake majagoranci. Rashin yi ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya shi ke kawo rashin zama lahiya gare ka da waɗanda kake ma shugabanci. Na huɗu, ridal abawaini, yardan mahaifa guda biyu tana daga cikin sharuɗan tafiya wurin yaƙi. Mahaifanka guda biyu su yadda cewa jihadi bai yiwuwa mahaifanka ba su yadda kai jihadi ba. Ba a yin jihadi sai da yaddan mahaifa guda biyu, wa iznihuma, da izininsu. Liman kana lahu abawani, ga wanda yake yana da mahaifa guda biyu, aw ahaduhuma, ko kuma akwai ɗaya daga cikin su bai mutu ba. Me ya sanya malamin ya kawo wannan maganar ridal abawaini? Yace li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama lirrajuli, saboda maganar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi ga wani mutum allazi ista'adhanahu fil jihadi, mutumin da ya zo ya nemi izini gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana son ya je wurin yaƙi. Yawo shiri, yana ganin kanshi namiji kuma mai ƙarfi, mai gwarzantaka, mai sadaukantaka, zuciyar shi ta bashi zai iya yin yaƙi, kuma yana da sha'awar ya yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi izini, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mai: a hayyun walidaka, shin mahaifanka na nan da rai? Da iya yiwa ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya san mahaifan shi tsahi ne. Ya ce mai mahaifanka suna nan da rai? Qala na'am, wannan mutum ya ce eh, suna da rai ya Rasulullahi. Qala, ya ce fa fihi ma fajahid, to ka tai cikin su kai jihadi. Wannan magana yana da kyau ƙwarai da gaske matasa za su kalli wannan magana. Idan mutum zai zo za a yi wurin jihadi fi sabilillahi, kuma jihadin zai tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma kuma saboda mahaifan shi guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce koma, kada ya je wurin jihadin, ya tsaya ya jihadi gida. Me za ka ce ma kanka kai da kake da mahaifa guda biyu, ka kwasa ka tafi yawon duniya, ka watsar da su suna fama da matsala? Akwai matsala, ba fa jihadi ka tafi ba, yawon ta zuba ka tafi, amma kana da mahaifa guda biyu ka watsar da su suna nan suna cin kwakwa, kai kuma ka tafi yawo. Ka tsaya tare da su, ka jajirce a matsayinka na namiji, ka baza ainihin ƙoƙarinka, ka tsare mutuncin mahaifanka. Kada ka sake A matsayinka na matashi, a matsayinka na namiji, ka riƙa sa mahaifanka kuka, akwai haɗari cikin wannan. Duk mutumin da ya tsaya yana sa mahaifan shi kuka, akwai matsala ciki. Kada ka yarda shaidan ya karanta maka cewa mahaifanka suna zaluntar ka, kana yin ƙoƙari kana samuwa suna dannewa. Kada ka sake ka riƙa yin hamayya da uwarka ko ubanka akan cewa dukiyarka taka ce ba ta su bace ba. Wannan duka kuskure ne. Abinda ake so ga matashi, ya yi ƙoƙari ya amfani da kowace irin hanya zai yi amfani da ita ya samu sasanci da karɓuwa tsakanin shi da mahaifan shi gurin mahaifan shi. Domin duk wanda kake kyautata mawa za ka iya lankafa shi. Hatta mahaifanka da za ka tsaya ka kyautata musu kyautata da ta dace, sai ka koma da wata daraja wadda ta wuce irin wadda kake da ita a gurinsu. Sai sun koma suna sauraren ka fiye da yadda kake tunanin su saurare ka. Amma lokacin da ka zama tsakaninka da mahaifanka sai tsageranci, babu tausayawa, babu taimakawa, babu kyautatawa, to za su koma tsakaninka da su sai zargin juna, sai kuma aibata juna. Daga nan kuma kai ka shiga uku. Domin dan mutumin da ya shiga cikin wannan yanayin tsakanin shi da mahaifan shi ya shiga uku. Wannan mahaifan naka kuma kowaɗanne iri ne, in dai su suka haife ka to an riga an gama, ba magana gano cewa su wane ne su, a'a, kai dai gurinka su ne mahaifanka, to magana ta wuce. Ko ya suke suna nan da wannan haƙƙin na ainihin mahaifanka. Idan inda kawai ba za a yi masu biyayya ba, inda haƙƙin su ya shiga cikin haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tudihima wa sahibhuma fid dunya ma'ruf wa tabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wannan yana nuna mana cewa uwaye kowaɗanne iri ne biyayya ake masu, kowaɗanne iri ne kyautatawa ake masu, kowane iri ne taimakawa ake masu. Inda kawai ake ƙetare umarninsu, inda umarninsu ya shiga cikin umarnin Allah ba a tafi daidai ba. Dole ne kowane umarni ya zama yana biyayya ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Inda suka ba da umarni ba haka ba, kai masa ainihin ka tausaya masu, ka ɗauki mataki da za ka karantar da su su gane cewa ba daidai suke tafiya ba, don me? Don ka tausaya masu su ma kasu tafi su halaka. Wannan shine gaskiyar magana. Domin ɗa yana iya yi ma uban shi nasiha, yana iya yi uwa ta nasiha, domin in ya gansu sun hau hanyar halaka, in ya gansu sun hau hanyar da bata dace ba, iyaka abin yi shine mutum ya yi amfani da mataki wanda ya dace, wanda ba zai samu baraka ba, barakar da ba ta ɗinkuwa tsakanin shi da mahaifan shi. Amma kuma in ya zama dole, babu yadda za a yi, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Wannan shine ainihin rukuni na huɗu. Rukuni na biyar, fa'at ban ida ba ko? Illa idza da bi shine ko? Da hamal adu qaryata, sai idan abokan gaba sun mamaye alƙarya sun shigo cikinta, to lokacin da ba wurin yaƙi za a tai wani wuri ba, gida abokan gaba suka iske ku, to me yake faruwa? Au ayyana al-imam ar-rajula, ko kuma shugaba ya ayyana ka saboda gwarzantakarka, ya ce kai da kai za a tafi. To wannan ya zama wajibi, ba a saurare, sai a gwada mai iyaye su ma su yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. In ka ce shugaba, to shugaba yi ma shugaba da'a, yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a ne. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. Ko kuma abokan gaba sun shigo, nan ba a tsayawa jiran umarnin wani, tunda sun shigo gari to kowa ya zama mayaki, har su ma mahaifan sun zama mayaka gwargwadon iyawar kowa. Haka nan ake tafiyar da wannan yaƙin. Fa innahu yasqutu idhnul abawai, to a wannan lokaci izinin iyaye guda biyu ya faɗi lokacin da abokan gaba suka zo a gari, ko kuma lokacin da ainihin Imam ya ayyana kai ya ce da kai za a tafi, to wannan izinin iyaye ya faɗi. Na biyar shine ta'atul imami, yi ma Imam da'a. Na bayyana muku wane ne Imam. Imam shine shugaban al'umma baki ɗaya, da ɗaya yana ba su sallah ko ya wakilta wani yana ba su sallah, shi dai ne Imam a wannan mas'alai. Faman qatala wa huwa asin lil Imam, wanda ya tafi wurin yaƙi lokacin da yake shi mai saba ma Imam ne, bai yarda da ainihin shugabanci ba, amma ya tafi wurin yaƙi. Famata wa mata, sai ya mutu. Faqad mata mitatal jahiliya, Kika yayi mutuwar jahiliya, ya mutu mutuwa irin ta jahiliya. Ba ta kai kafiri ba ne ba, amma yayi mutuwar jahiliya. Mutuwar jahiliya tana da haɗari ƙwarai da gaske, domin ya mutu ba cikin ainihin da'a ba, tana iya a ce mai fasiki. Allah shi sauƙi. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye dokokin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da kiyayewa. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama: man kariha min amirihi shay'an falyasbir alaihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda ya kyamaci wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un shugaban shi, kuna da shugaba amma bai tafiya yadda ya kamata, akwai abubuwan da kuke ganin cewa wannan ba haka ya kamata a tafi ba, ba daidai yake tafiya ba, ta hanyoyi daban-daban kun gane cewa ɗabi'un shi sun saba ma ɗabi'u na hankali, sun saba ma ɗabi'u na mutunci, sun saba ma ɗabi'u na adalci da kyautatawa. To wanda ya samu shugaban shi a irin wannan hali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyasbir, to yayi haƙuri. Fa innahu laysa ahadun minan nas, ya ce babu wani mutum ɗaya daga cikin mutane, kharaja min sultani, wanda zai fita daga shugabancin shugaba, shibran, ko da taki ɗaya ne ko kuma ainihin ɗani ɗaya na ainihin zira'i, famata alaihi, ya mutu akan wannan ainihin tawayen, illa mata mithul jahiliya, face sai yayi mutuwa na mutuwar jahiliya. Saboda haka tawaye a musulunci ba daidai ba ne ba, kuma yana jefar da mai yin shi cikin halaka, yana jefa mai yin shi cikin halaka. Ba daidai ba ne ba musulmi yayi tawaye ga ainihin shugabanci. Labudda lil mujahidi inda khawd al ma'arakati min tawaffur ahwal al atiya.
Malam, madatu sadisatu.
To ina ga almadatu sadisatu ce sai, amma bai rubuta ba a gurin nawa.
فيما يلزم لي لقلب المعرفة.
Almadatu sadisatu ko mada ta shidda fi ma mi?
نعم. فيما يلزم لقول المعرفة.
Fi ma yalzamu. Madda ta shidda tana magana ne cikin abin da yake lazimi ne. In an ce lazimi, abin da yake tilas ne.
نعم.
Idan ainihin yaƙi ya turnuƙe, an shiga cikin yaƙi, an fara yaƙi, to nan gurin shi ma yana da ainihin abin da yake lazimi ne ga mayaƙa su sufanti da wannan sufaitun da yaƙi ya riga ya fara.
نعم.
Yaƙi ya riga ya fara, to babu sauran mai controlling ɗin kan shi, sai a musulunci sai tsara maku yadda za ku rayu. To a wannan lokaci ne ya ce labudda ko?
نعم.
Labudda lil Mujahid, babu makawa ga mai yaƙi, inda kaudil ma'araka, yayin da yaƙi ya turnuƙe aka shiga ciki, min tawaffur al ahwal al atiya, mutum ya zama ya sifanta da waɗannan halaye sun tabbata gare shi, babu ja da baya. Waɗannan halaye su ma ya rubuta guda biyar wanda an fara yaƙi. Na farko ya ce as-sabatu wal istimatatu halin zahfi, tabbatuwa a gurin yaƙi da ɗa'a da yin shiru ana sauraren sai abin da shugaba ya ce. Lokacin da aka fara yaƙi ba mai sai in ban da kabbarori kawai da neman taimakon Allah da addu'o'i, to babu wani mai cewa wani abu game da shi yaƙin, sai sauraren shugaba, sai kuma jurewa da haƙuri. Iz harrama Allahu azza wa jalla al-inhizama, yayin da Allah mabuwayi maɗaukaki ya haramta juyawa baya in ana yaƙi amama al'adu, a gaban mayaka, kuna gaban mayaka ku juya ku ba da baya, Allah ya hana wannan. Halin zahafi, lokacin da aka taho, kuka taho da ɗangon fari, kuna ainihin tunkuɗowa, kuna nuhowa wajen masu yaƙi maƙiyanku, to da zaran an haɗu da juna, Allah ya haramta juyawa baya. Bi qaulihi ta'ala, da magana Allah maɗaukaki da yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum alladhina kafaru zahfa fala tuwalluhum al'adbar. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun haɗu da kafirai waɗanda suka kafirta sun taho sun wajerin gwano suna zakuɗawa suna kusowa kusa da ku, fala tuwalluhum al'adbar, to kada ku juya masu baya. Allah ya hana wata ba kun yi hito na hito da su, kada ku juya baya. Wa hadha fi ma idza kana adad al-kufari la yazidu an difai adad al-muslimin. Wannan wajibcin rashin juyawa din Yana kasancewa ne idan ya kasance adadin kafirai bai ƙara ba, bai yi yawa ba akan ninki biyu na adadin musulmai. Kafirai sun kai su 200, ko kuma musulmai kun kai ku 100, to ba a yadda ku ba su baya ba. Matuƙar dai kun kai rabinsu, to ba a yadda ku ba su baya ba. Kama anna manin hazama qad qasada mukhada'ati al-kuffar, kamar yadda yake kuma wanda ya juya ya ba da baya ana yaƙi amma da wata manufa ta yaudara kafurai. Kun fahimta ko? Liyan qabda alaihim, dan ya dawo ya mamaye su, ya gama da su. Shi ma wannan baya da laifi. La yaridu ala, la yazidu ala, shine ko na koma baya. Aw in hazama.
لا، بأن قاتل رجل من المسلمين ثلاثة من الكفار فأكثر مثلا ولا يحرم الإنه.
Naku ya dan sha bamban da naune koko? La yazidu ala dhifai adadil muslimina, sai ya ce kama anna manin hazama qasda mukhada'atil kuffar.
Ba daidai yake da
To karanto mani na gurinku.
Nan namu ya ce fa in zada bi an qatala rajulan min al-muslimina thalathatan min al-kuffar.
Idan ai kaga can baya ya ce baya halatta musulmi ya juya ana yaƙi matuƙar yawan kafirai bai hi linki ɗaya ba. Misali suna 200 kuna 100. To amma sai ce amma idan yawan kafirai ya ƙaru gwargwadon cewa misali mutum ɗaya cikinku zai yaƙi mutum uku, maimakon mutum ɗaya yaƙi mutum biyu minal kuffar, sai ya koma mutum ɗaya zai yaƙi mutum uku fa aka sara ko fiye da haka, to me ya biyo baya?
من الكفار فأكثر مثلا ولا يحرم الإنسان.
Fala ya haramul intizam. To wankin juyawa baya din ba haramun ba ne ba. Asali daga ayar Qur'ani take, in yakum minkum minan nawa ne mi'atu sabira, ba zan iya kawo ayar da ka ba. In ya kasance cikin ku akwai 100 masu haƙuri ko 1000 masu haƙuri, aya take cewa to za su rinjaye 2000 daga cikin su bi iznillahi. Kun fahimci wannan? Daga nan aka wa istinbadin wannan, duk inda musulmi zai fuskanci kahuri biyu, to in Allah da zai karya su. Duk inda musulmi 100 za su fuskanci kafirai 200, bi iznillahi za su karya su. Duk inda musulmi 1000 za su fuskanci kahuri 2000, bi iznillahi za su karya su. Kuma ba a yarda su juya su ba da baya ba saboda kafiran da ba su yi ninki ɗaya ba. Idan kafiran sun wuce ninki ɗaya, kuna 100 suna 300, to wannan kuna iya ɗaukan matakin juyawa, sun fi ƙarfin ku misali, babu laifi akan wannan, wannan hukuncin bai kama ku ba.
Na malam, assalamu alaikum malam, in na fahimta a cikin yaƙin kamar da malamin ya bayani, mutum ɗaya zai abin nan ɗin mutum uku min al-kuffari fa aksara.
Mm. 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 Mm.
Kenan juyawa a matsayin salon yaƙi cikin yaƙi.
Ko ba a matsayin salon yaƙi ba, ai juyawa kala biyu ce. Juyawa a matsayin salon yaƙi halatacciyar juyawa ce. Juyawa a matsayin kafurai sun wuce linki ɗaya naku, shi ma halatacciyar juyawa ce. Ka fahimta? Shi ake magana. Amma idan kafurai suka wuce linki ɗaya a kanku, kuna ku biyu, maimakon kafirai a ce suna su huɗu, sai suka koma suna su shidda. Ka fahimta? Ko su takwas, ko a kufa, shi ne fa aka sara. To wannan in kun juya ba ku yi laifi ba.
Na'am. Na'am.
Ka fahimta? Ba ku yi laifi ba. Kamar yadda in ta salon yaƙi ce kuka juya irin yadda rago ke yi ja da baya ba tsoro ba, shi ma babu laifi.
Na'am.
Na fata a fahimci dalilan da ke sa mutum gurin yaƙi ya juya.
Na'am.
Dalili na farko, juyawa ta salon yaƙi, ka juya ka sake shiri. Dalili na biyu, juyawa ta sun hi ƙarfinku.
Da ƙarfi, na'am.
Manin hazama kasa da mukhada'at al-kuffar liyanqada alaihim, wanda ya juya da nufin ainihin ya yaudari kafirai don ya gama da su. Aw in hazama, ko ya juya liyan haza ila fi'atil muslimin, Wanda kuma ya juya dan ya samu shigewa cikin tawagan musulmai saboda an ki ƙarfin shi, la yu'addu min hazima, ba a lissafa shi cikin waɗanda suka juya masu laifi a gurin yaƙi. Wala isma alaihi, kuma babu laifi a kan shi. Liqaulihi ta'ala, saboda magana Allah maɗaukaki da ya ce illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin, in banda wanda ya juya domin salon yaƙi ko kuma wanda ya juya don ya shiga cikin wasu jama'a saboda an yi ƙarfin shi, waɗanda suka yi wannan babu laifi. Amma wanda ya juya saboda minahici ko karaya, ko yana ganin kada a kashe shi ya yi asara, to wannan ya shiga cikin matsala. Domin wanda ya tafi wurin yaƙi ya ɗauka cewa ya yarda ko dai a ci nasara su samu ganima ko kuma a kashe su su yi shahada. Domin duk wanda aka ce fi sabilillahi dan aljanna ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fassara. Wannan kenan. Na biyu daga cikin waɗannan ainihin rukunai shine zikirullahi bil qalbi wal lisan, ambatan Allah da zuciya da ambatan Allah da harshe. Abinda harshen kai ke faɗa shi zuciyarka take nufi, Allah kake nufi, kuma yana iya yiwa ka haɗa su duka. Zuciyarka na zikirin Allah, harshen ka na zikirin Allah. Yana iya yiwa abin ya gagare ka, harshen kai kasa zikirin Allah saboda tsoro, zuciyarka ta zama tana yi, domin akwai inda za a iya hana ka ka ambaci Allah ɗin. To amma Allah subhanahu wa ta'ala kuma alimun ne bi za su dur. Duk yadda mutum ya hana ka ka ambaci Allah, ba zai hana zuciyarka ta kalli Allah ba. Lokacin da kake dangace kana kallon Allah a cikin zuciyarka, Allah yana tare da kai. Ko dai ya baka nasara ka hice, ko kuma ya kashe ka ya baka aljanna. Allah bai tozartar da wanda ke tare da shi. Wannan kenan. Shi yasa kada ku sake wani dalili ya sanya ku ba imanin ku, ku rabi da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine gaskiyar magana. Zikirullahi shi yana daga cikin wannan kenan. Wal lisan abina bil qalbi wal lisani istimdadan lil quwwati min Allah ta'ala. Mutum yana yin wannan ne domin neman ƙarin ƙarfi daga gurin Allah Maɗaukaki, bi zikirin da zikiri wa wa'adihi, da alƙawarin Allah da ya na ainihin ba da sakamakon ƙwarai ga mutanen ƙwarai masu aikin ƙwarai, wa wa'idihi, da kuma narkon azaba ga mutanen da ba na ƙwarai ba masu aikin da ba na daidai ba. Wannan alƙawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mai aiki sai Allah ya saka mashi da irin abin da ya dace da aikin shi. Ko aikin ƙwarai kake yi, Allah zai maka sakamako na aikin ƙwarai, ko aikin da ba na ƙwarai kake yi ba, ka sani cewa Allah sai maka sakamako da irin abin da kake aikatawa wanda ba na daidai ba, in ba yahe maka yi ba. Wannan kenan. Wa wilayatihi wa nusratihi li awliyaihi, da kuma jibinta Allah da nasarar shi da yake badawa ga masoyan shi. Wannan magana tana nan tabbatacciya. Fa yazbutu bi zalikal qalbu wa yarbutu alja'shu. Da wannan ne sai ya zama zuciyar mutum ta riƙi wannan tunanin shi ya zanna akan haka, sai ya zama baka da asara in ka mutu, baka da asara in ka kashe. Mayaƙi fi sabilillahi in ya fita bai da asara, ko a kashe shi ne ko ya kashe, ko a mai rauni ko ya yi rauni. In ya dawo da rauni Allah yana tare da shi, in an kashe shi ma Allah yana tare da shi. Sakamakon Allah ya fi duniya da abin da ke cikin duniya baki ɗaya. Na uku, ta'atullahi wa ta'atu rasulihi, yi ma Allah da'a da yi ma manzon shi sallallahu alaihi wa sallama da'a. Bi adami makhalifati amrihima, da rashin saba umarninsu, walar tikaya bi nahihima, kuma babu aikata abin da suka hana. Wannan babban al'amari ne ƙwarai da gaske, da'a ga shugaba lokacin da ake yin yaƙi. Tarihi ya nuna mana cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun samu kansu cikin matsala a lokacin da aka yi yaƙin Uhud. Abin da ya jefa su cikin matsala kuma, kamar yadda tarihi ya tabbatar mamu, shine wannan biyayya ga koyarwar shaidan, yadda da yin biyayya ga koyarwar shaidan lahazatan koya yake. In kai da shaidan ya ci nasara a kanka, ya ɗora ka akan wani tsari, to kuma za ka samu matsala a kai. Domin shi shaidan kullum farautar mutum yake yi, musamman mutumin kirki. In ga shaidan ya ƙyale ka, to ya ci nasara, ya fahimci cewa ka hishi ma shaidanci. In ka hishi shaidan, in ka hishi shaidan shaidanci, To shedan yana yin condemning ɗinka, ya rabi da kai, ya baka guri, saboda ya riga ya gama da kai, ya san ba aiki ba ne, kai ma aikin shi kake yi. Akwai mutanen da ba ruwan shedan da su, saboda sun zama condemn, shedan ya san ga hannun shi suke. Akwai mutanen da shedan yake bi ma. Su waye shedan ke bi? Su ne waɗanda suka san Allah, suka san littafin Allah, kuma suka kauce ma dokokin Allah. To su waɗannan shaidan ma biyayya suke mashi, shaidan ma biyayya yake masu. Allah ya ba mu misali da ainihin wane da yake cewa wanda Allah ya ce mun ba shi ilimi fansalaka minha, mun ba shi ilimi wanda ake buramu, mun ba shi ilimi, mun ba shi daraja, mun ɗauka daraja shi. Allah ya ce fansalaka minha, ya hita daga wannan daraja ɗin. Me ya faru bayan ya hita? Fa ata ba hu shaytan, sai shaidan ya bi shi. Kenan idan malami ya zama ya rabi da Allah, to shaidan ma biyayya yake mashi, shi kanshi shaidan biyayya yake mashi. Babu wani mutum kuma ko iskanci ake ba wanda ya iya iskanci kamar wanda ya karanta addini. In ya koma dan iska ya fi kowa iyawa. Ko waƙa za ka yi, ka bi ka ji, jahili bai yin waƙa ta yi daɗi sai ya karanta ƙur'ani, ya san ikilabi da ikifa'i da gunna da ƙalƙala da izhari da idgami, sai ya koma mawaƙi, sai ya fi kowa iya waƙa. Ka binciki tarihin mawaƙa na Hausa na Nijeriya, duk wanda ke almajiri shi waƙa shi ke hice. Duk wanda ke almajiri shi waƙa shi ke hice, saboda ya iya karatun Ƙur'ani, ya san ƙabli da ba'adi na karatun Ƙur'ani, da ya hau waƙa sai ta zauna daidai, sai ya ce ke ɗin banza ma ni da na haddace Ƙur'ani, kuma sai haka ta zauna. In ya fara dole ka sara mashi, saboda mi? Saboda masani ne kan Ƙur'ani. Amma mutumin da bai san Ƙur'ani ba, in ya fara waƙa za ka ga sai ya daɗe suna wahala shi. In yana son ta zauna sai ya bi masu karatun Ƙur'ani kuma ya zauna lafiya. Duk inda kake ganin mutum ya shahara da abin da kake ganin ba daidai ba, bi a hankali ka gano shi, za ka gane wannan bai rasa karanta addini. Shi ya sanya yake da ƙwarewa kan wani, domin duk wanda ya karanta Ƙur'ani duk abin da ya sa gaba sai ya iya. Duk wanda ya karanta Ƙur'ani, karanta karatu mai kyau, lallai ya samu damar karanta Ƙur'ani, kuma Ƙur'ani Allah ya amince mai da ya iya Ƙur'ani, to duk abin da ya sa gaba in Allah da sai ya iya. Allah zai buɗe mashi ƙwalwar shi, zai buɗe mashi tunanin shi, daraja alƙur'ani ya zama komai zai iya yi. Shi sanya ake fatan in mutum ya karanta Ƙur'ani to kuma ya samu tarbiyya, ya samu tarbiyya mai kyau. Kada ya karanta Ƙur'ani bai da tarbiyya, kaga yana iskanci yana zuwa da ayar Ƙur'ani kuma cikin iskanci. Wannan shine gaskiyar magana. Allah shi taimake mu. Na huɗu, tarkun niza'i wal khilafi, barin jayayya da saɓani. Bai yiwa sojoji na cikin hilin daga ana yaƙi su riƙa jayayya ko su riƙa saɓani, nan take matsala za ta shigo. Lidukulil ma'arikati saffan wahida, domin shiga yaƙi da sahu ɗaya. Wannan kenan. La silmatan fihi wala sagratan sagrata qulubun murabidatun ajsadun mutarasatun kal bunyan al marsus yashuddu ba'daha ba'dahu ba'dan. Ya zama zukatan mutane babu mashigi ciki, babu tsaga, babu mashigi, ba wani kuloko inda shaidan zai shiga, babu tsaga inda dama Hausa na ce sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. Zukatan su zama daure, jikunan su zama ainihin dangan suna liƙe da juna, kalbuniyan kaman bango almarsus wanda yake ɓangare da taimakon ɓangare, wanda suke ɗamfare, shi da ba'dahu ba'da, sashen su na taimakon sashi. Kada ka saki ka yi da mutane kuna yaƙi, yanzu shaidan zai ci nasara akan ku, sai ya sanya ƙiyayya, sai a kasa cin nasara. Kada ku saki ku gardama kuna yaƙi, ku cire ƙiyayya in kuna cikin yaƙi, ku zama jikinku ɗaya, zuciyarku ɗaya, manufarku ɗaya, tausayinku da juna iri ɗaya ne, sai ku fi ƙarfin shaidan. Shaidan duk inda Yahuda ya gabata huduwa, duk inda Yahuda ya gabata huduwa. To wannan ne sai ku zama tamkar bango mai taimakon juna, ɓangare na taimaka ma juna. Wannan kenan. Kaga wannan zaman sojoji abu guda koyarwa ce ta musulunci, koyarwa ce ta musulunci. Na biyar, as-sabr wal musabara, haƙuri da haƙurantarwa, wal isbatatu da saurare ko ji, fi kawdil ma'arakati, a wajen shiga yaƙi.
Idan ba ku sauraron kowa sai shugaba, sai umarnin shugaba, kuna da haƙuri, kuna sa junanku haƙuri, ba ku sauraron kowa sai shugaba, shi kaɗai ke hidi a saurara, shi ake jin umarnin shi, shi ake jin hanin shi. Hata yankashi al'adu, har a kware asirin maƙiya. Watan hazima sufufahu, kuma sahunsu ya kece, ya zama ainihin an samu baraka cikinsu. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka yi imani, idza laqaytum fi'atan, idan kun haɗu da wata tawaga wadda ba ta musulmi ba, fasbutu, ku tabbata guri guda, wazkurullaha, ku ambaci Allah, kasiran, ambato mai yawa, la'allakum tuflihuna, ko kun zama masu ainihin rabauta. Kuna Allahu akbar, kuna tahiya sahu guda, kuna ƙaunar juna, kuna son juna, wani bai ma wani murgunta, wani bai tunawa da cewa wani ya cuce ni. Wa ati'u Allah wa rasula, kuma ku yi ma Allah da'a, ku yi manzon shi da'a. Wala tanaza'u, kada ku jayayya, fatafshalu, ku watse, wa tadhhabu rihakum, mutuncin ku ya tafi, ya zama baku da mutunci. Wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da mutane masu yin haƙuri. Wannan shine ƙarshen wannan madar da muka taho akan ta. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, akwai wata aya, malam, cikin suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah yake cewa fa idza laqitum alladhina kafaru fa darbu riqabi hatta idza askhantumuhum fashudu alwasaqa fa imma mannan ba'd wa imma fida'an hatta tadha harbu awzara ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليولوا بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلا يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, wannan ayoyin su ne ke ban fahimce su ba akan karatun yaƙin da aka yi a yau.
To ai wannan ayoyin tare suke da wannan ainihin karatun na yau. Matsalai
Ba a kawo su ba.
ba a kawo su ba, da ba a kawo su ba ma kai yanzu ai gashi ka kawo musu. Abin da yasa ka ce baka fahimce su ba, saboda sore to abin da zan ce, kana ɗan rauni na larabci nake zato, da kana da ainihin fuli yadda zaka fahimce su, zaka suna ainihin supporting din wannan duk maganganun da muka yi ne. Sai dai sun shigo da wani abu da shi wannan karatun bai shigo da shi ba, tunda shi su sun dahe da mu bayan mun yi haƙuri da Allah ya umarne mu akai, mun zama abu guda, mun tabbata mun yi yaƙin fi sabilillahi, sai kuma har ya kai mu ga ainihin imaman nan wa imma fira'a.
بعد وإما فداء حتى تضع الحرب.
Kaga an shiga wani hukunci bayan an ci nasara a kansu, an lallasa su, an ci nasara a kansu, sun zama yanzu sun yi saranda, sun yi biyayya ga muminai.
نعم.
To daga nan sai mi imaman nan ba'd, ko dai ku yi masu man, ku kyautata masu, ku sake su kyauta ba tare da kun an shi komai wuri ba, wa imma fida'a, ko kuma ku dora masu fansa, kowa ya biya, sannan a sake su, har a ci gaba da wannan har lokacin da hankali ya kwanta, makamai suka aje, shine tala alharbu aw zaraha, yaƙi ya aje makaman shi har sai an koma cikin zaman lahiya.
نعم.
Wannan koyarwa ce ta Allah kai tsaye zuwa ga bayan shi yadda ake yin yaƙi.
Akramakallah, an yi magana kan mutuwar jahiliya, da kwai abin da za ka ji mutane na cewa wanda duk ya mutu bai yi jihadi ba ya yi mutuwar jahiliya, har ma wannan abin na kawo haɓakar ta'addanci.
Wato mutane suna yi ma Ƙur'ani fassarar son zuciya ko kuma hadisi, wanda ya mutu bai yi jihadi ba kuma bai ainihin ayyana jihadi ga zuciyar shi ba. Ayyana jihadi ga zuciyar shi, baka yi jihadi ba, ba ana nihin ka je yanzu misali ba ga sharuɗan jihadi an faɗa ba, akwai shugaba, akwai kaza, akwai makamai, akwai umarnin shugaba. Yanzu sai ka tashi kawai ku individual matasa ku ce ku naɗa kanku wani, ku naɗa wani shugaba, haka ake naɗa shugaba? Yana iya wa matasan unguwar ku naɗa shugaba su kama yaƙi? Wannan ta'addanci sunan shi, ba jihadi sunan shi ba. Daula ake yi, mutanen ku da suka isa su yi daula a ƙasa, su zama suna da daula, an kafa daula, ana biyayya gare ta, an mata mubaya'a, su ne suke zama su ga cewa ya kamata a yi yaƙi, a sannan a yi yaƙi, bai kamata a yi yaƙi ba, sannan a bai yin yaƙi, da ya kamata a yi yaƙi, me suka tanada? Su ne ke da ainihin ƙullawa da kwancewa, ko kuma biyayya kuke masu.
Amma mutane su yi buruf da kansu su nuna wani mutum su ce su je su yaƙi, daula ce su? Ba daula ce ba su. Ko mutum ya tunanin cewa an ce wanda bai yaƙi ba ya mutu mutuwar jahiliya, ai ce aka wanda bai yaƙi ba kuma bai ayyana ma zuciya shi yin yaƙi ba. Ayyana ma zuciya shine ka ji cewa yanzu da a ce sharuɗan yaƙi za su tabbata a sanya haka sai za ka tafi. Kuma ina tabbatar muku da cewa a yanzu maganar da muke yi, duk mutumin da yake da cikakken imani za ka ga cewa zuciyar shi za ta bashi. Muƙaddara yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a ce yana Madina da ran shi. Yanzu ba ma maganar yaƙi ba, yanzu kana jin zaka tsaya jiran kuɗin jirgin sama, yadda jirgin sama ke da tsada. Wallahi billahi alazimi, da yanzu a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina yana da rai, mutane da dattawa da tsahi ba su tsayawa jiran kuɗin jirgin sama,
Gaskiya.
za su ba komai su tafi. To haka nan da zai sanya su tafiya yaƙi, za su tafi yaƙi. To haka nan da daula za a yi daula wadda take islamiyya, wadda ka tabbatar da cewa kana da yaƙini cewa in ka kai yaƙi fi sabilillahi, kai in an kashe ka aljanna zaka. Ina tabbatar maka da cewa har wa'anda kake ganin alamar rauni gare su miƙewa za su yi kuma yi za su yi. Abin da ke matsalar mu, muna da matsala ta shugabanci da kuma tsari shi na shugabancin kanshi. Tunda kowa ya sani cewa ƙasashenmu suna rayuwa ne a ƙarƙashin wani littafi da muka rubuta da kanmu, wanda muke iya zannawa mu gyara, mu canza mashi nan gurin, mu mai da shi nan gurin. Wannan kuma bai yiwuwa ya zama shine littafin rayuwa, ya kuma zama yayi overpowering akan Alƙur'ani, kuma a zanna lahiya, kuma Allah ya ba mutane su zanna lahiya. Wannan bai yiwuwa. Kowa ya sani littattafan da ainihin ƙasashen duniya ke amfani da su sun ɗora su kan Ƙur'ani, kuma ba haka Allah yake nufi ba. Duk wanda ya san matsayin halittar mutane zuwan su duniya da yadda mahalicin su ke nufi da su, ya san cewa littafin rayuwa ga duniya shine Alƙur'ani a gurin Allah subhanahu wata'ala. Duk mutanen da suka yi watsi da Alƙur'ani to suna bankaura ne kawai. Har ma gara ka tsaya cikin waɗanda ke gani a zukatansu Ƙur'ani ya cancanta a yi rayuwa da shi, kuma za su iya yin abin da suke iya yi, sauran abin da suka kasa yin ƙarfin su yi. Wannan dole mu rayu akan wannan, ba yadda za mu yi, saboda mun samu kanmu marasa ‘yanci na haƙiƙa. Amma in ka yarda cewa tsarin da muke a kai na constitution shine ya dacewa da mu, to kana nufin Ƙur'ani shi kuma mene matsayin shi kenan? In ka ce wannan tsarin da ake bi shine wanda ya dacewa da mu, to sannan sai ka tambayi kanka, shi kuma Ƙur'ani me ka ɗauke shi? Ka ɗauka shi an gama aiki da shi kenan? Hankalinka zai yarda cewa Allah ya yarda cewa lokacin Ƙur'ani ya ƙare? Ka yarda cewa zai yiwu ka kalli Allah a matsayin sifar cewa ya yarda yanzu Ƙur'ani bai iya control ɗin mutane, yanzu Ƙur'ani bai iya mulkin duniya, bai kamata a yi ma Ƙur'ani ai biyayya ba dan lokacin shi ya wuce? To wanda zaka iya ɗauka wannan duka, sanya wannan ga zuciya kafirci ne. Me ya kamata ka ɗauka ko me ke wajibi ka ɗauka? Ƙur'ani shine littafin da ya dace da al'umma. Abinda suke bi yanzu son zuciya ne. Me yasa kake tare da su? Dan ba yadda zaka yi, ba ka iya gyarawa. Ko da an kira ka da mai launin da zuciyarka ta san cewa ka san ba haka ya kamata a yi ba, Ƙur'ani ya kamata a yi mabiyayya.
Gaskiya.
Wannan shine gaskiyar magana. Na'am.
To mun gode da ƙarin bayani.
To Allah shi taimake mu. Ya muke da lokaci?
Lokaci ya yi, za a sallah.
Ba a ma kira sallah ba ke. ‘Yan uwana da muke gudanarwa su taya ni addu'a ko su taya mu addu'a bisa wani nauyi da ya hau kanmu, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara. Nauyin da ya hau kanmu shine na ɗora mana wani aiki da gwamnatin jihar Katsina ta yi. Tabbas na yi tunanin haka za ta faru.
Na.